أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Wannan sura da aka ja ita ce ake cewa suratul Nahl. Wannan sunan kuwa ya kai ga hagga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin hadisi ya tabbata daga hadisin Ubay ibn Ka'ab yake cewa wata rana sami'tu rajulan yaqra'u bi suratin Nahl qira'atan tukhalifu qira'ati. Yace na ji wani mutum yana karanta suratan Nahl, karatun da ya saba wa yanda ni na san suratul Nahl inda na karace ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa sami'tu akhara yaqra'u qira'atan tukhalifu zalika. Can kuma sai na ji wani yana karanta suratul Nahl karatun da kuma duk ya saba wa nawa da na wancan din gaba ɗaya. Ice gaba ɗayan su fadalaqtu bihi ma ila rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai na tafi da su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai na ce wa manzon Allah sallama wa'annan guda biyu suna karanta suratul Nahl ba da karatun da na sani ba, kuma fasa'altuhuma faqala faqultu man aqra'akuma faqala rasulullahi. Yace ya annabin Allah, waɗannan na ji suna karatu ba yadda na karanta a wurinka ba, kuma na tambaye su wa ya karantar da ku, suka ce kuma manzan Allah. Kaji su. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi ya ce kowanne daidai ne. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud shi ma ya taba danko wani da ya je yana karanta waɗansu wurare da ba haka ya karanta wajen annabi ba, ya karanta a gaban annabi, shi ma wancan ya karanta, sai ce kila kuma muhsinu, dukkaninku kun yi daidai. Shi yasa kake jin bambancin kira'o'i da ake magana, kowanne annabi ya karanta da wannan kira'ar, zaka kowace ka karanta daidai. An saukar da alkur'ani ala sab'ati a harufin din kenan, zaka daidai ne. To abin muhallin shahida a nan shine mai Ubayyu ya ce sami'tu rajulan yaqra'u suratan Nahli, kuma haka ya maimaita a gaban manzon Allah. To ashe annabi ya tabbatar da sunanta suratul Nahli, akan ce mata suratul Ni'ami, sura ta ni'imomin Allah, sura take bayanin ni'imomin Allah, ana gaya mata wannan haka. Wannan sura ayoyinta 128, sannan ta sauka a Makka, Makkiya ce, sai dai ayoyi guda uku daga cikin ayoyin shine aya inda ta fara daga wala ce rubi ahadillahi thamanan qalila har zuwa ayoyi guda uku. Waɗannan an ce su madaniyai ne, an saukar da su a Madina ne bayan yaƙin Uhudu, lokacin da aka kashe zakin Allah, sarkin fagen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fagen dagan manzan Allah Hamza. To shine aka saukar da waɗannan ayoyin guda uku. Wannan ku ai a Madina aka kenan. To wannan kenan. Da haka ayar surar dai Makkiya ce. Allah ya ce ata amrullahi, lamarin Allah, ai as-sa'a, lokacin tashin alkiyama ya kusanto ko ya zo. Fala tasta'jiluhu, amma kada ku nemi cewa yaushe ne, yanzu yanzu ne, kar ku nemi wannan, fa innahu waqi'un, kawai sai ya afku ba mahalata. Sai aka zo da Allah ya zo da siga tamari, ata amrullahi, lamarin Allah ba ca aka yi zai zo ba, ya zo. Shi sa aka ce wasu daga cikin sahabbai jin farkon ayata sai suka yi ta kallon ta ina zai bullo, saboda Allah ba ca yi zai zo ba, ca ya zo, ai sai kuma bayyana kenan. To amma maganar Allah Ya zo ɗin, shi sa duk malaman tafsiri sai su fassara shi da cewa ya kusata ya zo. Amma me yasa to Allah ya ce ya zo bayan abin da bai zo ba ne ba? To Allah shi kaɗai yake da ikon yin irin wannan maganar. Ya yi su kuma da yawa a cikin Alkur'ani. Wani fi hafi suri fasa iqa man fi samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah. Allah ce mun busa ƙaho sai wanda duk yake sammai da ƙasai ya faɗi, ba zai faɗi ba ya faɗi. An gane wannan? Haka nan ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi alkitabu wa ji'a bin nabiyina. Dinnan Allah na zuwa da su a kalmar mari ne, abinda bai zo ba amma Allah yana cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wannan duk irin wannan lahajar sai Allah, ba mai yin wannan sai ya kwana a ciki. Amma shi Allah ya tsara kuma tsarin ba zai kauce ba, haka za a yi. Saboda haka da an yi da za a yi duk ɗaya ne a wurinsa. An gane? Kai ko ka ce gobe, har ka gobe ka dinga cewa na yi na yi, a za ka kwana. Idan ka kai goben har ka taƙiwa zai yi wani abu ya tsare, ko kuma kai da za ka yi harkar baka je ba. Yi mana. Amma shi Allah maganarsa ta zai yi to a matsayin yayi yake yin ta, saboda ba zai kauce wa tsari ba. Baka san cewa ba ma zancen alkiyama ba, zancen alkiyama shi yafi zuwa da wannan sura. To baka san a duniya ma haka abin yake ba. Dukkan abin da muke ciki yanzu tsari ne na bi muke kawai, saboda tintin tsarin yake sai dai bi, kuma ba zai kauce ba. Da wannan abin da Allah yake cewa za a yi tashin alkiyama wanda ba mu gani ba sai mun je, da yanzu abin da yake faruwa to a wurin Allah duk ɗaya ne. Yanzu kai ba ɗan Kano ba, a Kano aka haife ka ba, to haka aka tsaro, wallahi ba za a haife ka a wani garin ba sai a Kano. Bi ne, idan babarka yar Senegal ce ko ina ce, wallahi sai ta zo Kano za ta haihu, ko a ina take. Tsarin kenan. Kuma ba wannan ba, ko me kake yi a tsare yake ko ba zai kauce ba. Abincin da zaka cinna ba gashi nan can mun karanta yanzu a cikin suratul Hijr ba, fi kulli shay'in mawzun, mun sanya komai a aune yake. Inda kake mai auna abinci ko mai auna yake aunawa daidai abin da za a dafa, haka komai Allah yake auna daidai abin da za ka yi kenan, ko ba zai kauce ba wannan daidai din, har abincin da za ka ci. Yanzu idan abincin da za ka ci yau da rana ko gobe da rana ba a Kano yake ba, a Katsina yake, wallahi sai ka tafi Katsina, domin an auna maka shi a can. Nan Kano baka da abinci. Idan ma Katsinan ba nan za ka ci ba, duk girman ɗinka, duk jib ɗinka, duk wata motarka, duk wani zaɓen abincinka, ka tafi cikin hanya sai motar ta lalace a Kankiya. Ta tsaya ba gaba ba baya ga yunwa, ka ce sai ka ce akwai ɗan wani restaurant a nan kusa, ko garau garau ne sai ka ci, saboda abincin Kankiya aka auna maka. Allah gafarta malam. Wallahi abin Allah malam in an sani hikima da yawa take, to ba abin da yake kaucewa. To me abin mamaki dan Allah yana faɗa abin da za yi a lahira bai zo ba, yana zuwa da shi a matsayin ya zo. Ya zo. Abin da kake kai ma din bai kauce wannan tsarin ba. Duk abin da yake na halitta bayyana yake ba kaga Allah yake ba. Ba wai sai gobe ne Allah ya ga cewa to bari za a yi kaza ba, wallahi ai tuni ya tsara za a yi kuma sai an yi. To wanda ya ma san wannan zai tada hankalinsa wajen neman abu dan bai samu ba, tsarin bai zo ba. In ka samu kuma tsari ya zo, mutum zai kwantar da hankalinsa a wannan. Sai dai kawai tun da kai ba ka san yadda abin yake ba, gaita ta da hankalinka. Sai ka ga wani abin gashi ka tada hankalin, ka tada hankalin bai yi ba. To ashe da ka sani tun farko, tun da dama ko ka tada hankalin bai yi ba, to me yasa da ba? To ai riba biyu kenan, ga tashin hankali ga bai yi ba. Ko ba ga riba biyu kenan na sauro ko? To ko inda ka san yadda abu yake, shikenan sai ka bi shi yanda yake. Wannan aya da Allah ya ce ata amrullahi, lamarin Allah ya zo, tana da sababin sauka daga malaman tafsiri. Suka ce lokacin da Allah ya saukar da iqtarabati sa'atu wa shaqqal qamar, sa'a alqiyama ta kusa, ga wata nan ya tsage. Sai suka ce to kai ku saurara da kafirci kafircin nan, mu ga abin da zai faru tukunna. Suka zauna, lokaci ya ja, lokaci ya ja, lokaci ya ja, alƙiyama ta zo ba. Suka koma can sai aka saukar da iqtaraba lin-nasi hisabuhum, hisabun jama'a ya kusa ba. Suka ce to ga wata nan, shi ma aka dan ja mudda, suka ga bai zo, suka ce kai ba ma wani abin da zai zo. Sai aka ce to ata amrullahi, Ga lamarin Allah nan ya zo. Suka ce to shi kuma yaushe ne? Aka ce falatas ta'jilu, ba ku ne ba hannunki, kakku nemi saukarsa yanzu, mu a hannunmu yake, mun san lokacin da za mu saukar da shi, amma ku tabbatar da abin da zai zo kamar ya zo ne ba. To da haka kaga ashe wannan abin da Allah ya ce a ta amrullahi fala tasta'jiluhu, lamarin alkiyama ya kusa. Shekara nawa kenan daga wannan maganar? Eh? Shekara 1443 Allah yake cewa alkiyama ta kusa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'istu ana wasa'ata ka hataini, wa fi riwayatin ka hazaini ta Bukhari. An aiko ni tsakanina da tashin alkiyama kamar haka, wa qarana baina sababa wal ibham wal wusda. Sai annabi ya gwama tsakanin ‘yan yatsunsa guda biyu, da na tsakiya da na kusa da na tsakiya, na kusa da babban ɗan yatsa, shi da ake cewa sababa. To fificin abin da na ɗan yatsan tsakiya ya fi na ɗan yatsan nuni, to shine bambancin lokacin da tashin alkiyama yi. An taho tun daga nan ana ta tafiya, yanzu abin da ya rage bambanci tsakani kamar tsakanin ɗan yatsanka da kake ishara da shi a tahiya da kuma babban ɗan yatsanka in ka kara, to ɗan bambancin tsawon shine ɗan abin da ya rage a tashi alkiyama. To wannan fa shi ma a wace shekarar kenan? A lokacin da annabi yake wannan magana shekara 1443. To yanzu da aka marayo aka ci wannan shekarun, in za a ce babban ɗan yatsan da shi da wannan ɗin ya za ka gani? To sai mutum ya kiyayi kansa. Kuma wannan magana da ake tashin kiyama uzuma ake nufi malam. Akwai tashin alkiyama sugura, akwai uzuma. Tashin alkiyama uzuma ita ce duk duniya ta hargitse gaba ɗaya, ba ƙasa ba sama, komai tsarin da aka yi na ƙasa, saboda waɗanda aka tsara a ƙasan an gama kashe su sun mutu, sai a rikirkita wurin, dama don su aka yi wajen, sai a rusa ta. To tashin alkiyama wannan kenan wanda komai za a naɗe shi, shine ake nufi ya kusa. Amma tashin alkiyama wanda yake gajeren, ai ana ta yinsa, ana ta yinsa. Ai duk wanda ya mutu alkiyamarsa ta tashi. Shi in kiyama ta zo me za a yi? Ba mutuwa za a yi ba? Ba bayyana za a yi gaban Allah ba? Shi wanda ya mutu kuma ba yanzu. Ka dinga ganin ajawa za a tashi alkiyama, ka dinga hango wani can lokaci, hango lokacin ka kuma da baka san shi ba, baka san lokacin naka wanne ne ba. To lokacin da dai wannan ayat ta sauka a ta amrul lahi din, da suka ji cewa lallai akwai motsi na cewa alkiyamar ake magana kuma za ta tashi, sai suka ce to ai ko ma ta zo azaba ce ko wani abu makamancin haka, muna da abin da zai fidda mu a gaban Allah, dan muna bautawa gunkuna da su, in mun je can su za su cece mu a wurin Allah. Sai Allah ya ce subhanahu wata'ala amma yushrikuna. Allah ya tsarkaka ya girmama da a ce a bautawa wani tare da shi, kuma a ce wannan zai zo ya zo din. Innakum wama ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama, haka Allah ya ce, da ku da duk waɗannan din gaba ɗaya kiraren jahannama ne, gunkin ma jahannama za mu sa shi, shi bai ma san abin da ake ba, kuma shi zai zo ya cece ku. Da haka sai Allah ya ce subhanahu wata'ala, Allah ya girmama ya ɗaukaka amma yushrikuna, daga abin da masu shirka suke shirka da shi. To
ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Allah ce yunazzilul mala'ikata, Allah ne yake saukar da mala'iku, kamar sun ce to tunda an ce alkiyama za ta zo, mun ji cewa kuma Allah ya girmama da ba za su cece mu ba, to wai ma wannan maganar da kake yi kai waye gaya ma, ta ina ka sani? Sai wannan aya ta suka ce yunazzilul mala'ikata birruhi, Allah shi yake saukar da mala'ika Jibrilu kenan, birruhi a nan bil wahayi, Yana saukar da wahayi ya gaya mun, kuma ni nake ji kuma in gaya muku. Ga ta hanyar da nake samu in faɗa din inda na jin kenan. Jibrilu ne ya zo ya gaya mun. Sai aka ce a nan wahayi ne, sai aka masa ibara da ruhu. Wahayi shine rayuwa, yana sauka, Jibril na sauka da wahayi. Sai aka ce Jibril na sauka da rayuwa, saboda a cikin wahayi a nan rayuwa ta hakika take. Allah ya kawwana jikin ɗan adam ko kuma ya kawwana mutum tsakanin abu guda biyu, tsakanin jiki da rai. Sai aka hada, sannan aka same ka ka zama mutum. Yayin da aka raba su sai ya zama ba mutum. Ga sunanka amma sai a canja ma suna. Kana nan a duniya yanzu, kana nan da an mutu, da ka mutu yanzu sunanka malam wani, malam wani. Kana mutuwa aka sa ka a ɗaki, ko ma mutuwar dare kai kafin gobe sai a ce ai gawar tana cikin ɗaki, ba malam wani ba. Shikenan, saboda an raba waɗannan guda biyu wanda sai sun haɗu suke zama mutum. To shi jiki yana da abin da yake nema, ruhi yana da abin da yake nema. Allah ya haɗa abota, amma abincinsu ba iri ɗaya ba. Abincin jiki shine ka ci abinci, ka ni'imta shi da kwanciya, ka taɓa abin da za ka taɓa ka ji daɗi, ko me wani duk harka ce ta jiki, ba ruwan rai yana kallon ka shi, baka ba shi komai ba shi. Duk abin da jiki zai ci ya ji daɗi da shi, rai bai san ana yi ba. Shi me abincin rai yana sama, abin tasbihi ne, la ilaha illallah ne, karatun alkur'ani ne, salatin annabi ne. Kaji inda kake ba wa ranka abinci. To idan rai baya samun abinci me zai faru? A'a, kalli jikinka, in baya samun abinci me zai faru? Idan jikinka baya samun abinci ya ɗaɗɗau lokaci zai rauni, zai rauni. Idan ya ɗau lokaci zai halaka. To haka ranka yake. Shi yasa Allah yake cewa kafirai da ba su imani ba amwatun gairu ahya, matattu ne ba rayayyu ba, kuma gashi suna yawo a haka haka. To matattun da yake nufi wannan rayukan nasu ne suka mutu, su ne matattu ba rayayyu ba. Da haka rayuwar rai da tasbihi da yawo cikin tafakkuri cikin lamarin Allah, haba ranka zaka ga yana annashuwa, ya samu abinci. Shi sa mai daliya kamar yadda su malamin da kan suke cewa war ruhu kullifa an yuzawwida linnawa birran fa huwa bana gairu muzawwadi. Shi ruhi an kallafa masa da ya zo shi ma yayi guzurin abin da zai koma da shi. Me abin da zai koma da shi wajen Allah shine tauhidi. Sai ce fa huwa bana gairu muzawwad, sai gashi kuma ka bar ranka sasakai baka bashi abin da zai guzuri ba. Yace war ruhu kana nushu'uhu manzu'uhu fi zalikal mala'il aliyil amjadi. Shi rai da kake gani daga inda yake to nan yake so ya koma. Ran mumini kamar yadda manzon Allah sallama ya gaya mana, idan mala'iku sun ɗauke shi sama yake yi, ana cewa kai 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 kai, wannan wani rai ne? Wane kenan, dan wane dan wance. Yana ƙaishi, mala'iku na buɗewa, yana tafiya, ya tafi inda ya zo. Dama can rai tahowa da shi aka yi daga sama aka busa shi, shi jiki ɗan ƙasa ne, rai kuma ɗan sama ne. Shi sa mai dale yake cewa fa yahinnu zaka bi ardihi bi tasaffulin wa yuhinnu zal bi sama'ihi bi tasawudi. Shi jiki dama ɗan ƙasa ne, to yana begen a kai shi ƙasarsa, a kai shi kabari. Shi kuma rai yana begen begen a mai da shi gidansa. Baka ji Annabi Adamu ba da Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa iza sawaituhu. Idan na gama daidaita shi, inji Allah, ya zama mutum amma a haka a gini, komai da komai na sura ya fito, sai ce wara fakhatu fihi min ruhi, na zo da rai na busa. Saboda haka rai ba wai a jiki a ƙasa yake ba. To don haka Allah ya kira wahayi ruhi, ƙur'ani rai, saboda a nan ake jin abin da ran yake samu ya ci. Domin rai yi na Allah ya ce yi ya yi, bari na bari, ka bashi abincinsa. Shi yasa hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa allazi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kal baitil kharibi.
Wanda a cikin cikinsa ba komai na Alƙur'ani, to kamar rusheshen gida ne. Saboda ka kakka yadda sai ka duba Ƙur'ani sannan zaka karanta. Samu wani abu kaɗan keɓance ya zama kana da shi a haddace a kwakwalwarka. An gane? Shi sa alaramomi, eh, wallahi sai dai a yi haƙuri kuma. Sai dai sai a tara ta wani wurin, su ma sun tara ta wani wurin. Eh, to kaji, saboda haka Allah ya ce yunazzilul mala'ikata birruhi. Allah yana saukar da mala'iku birruhi, ai bil wahayi, yana saukar da su da wahayi min amrihi. Shi fa ruhin nan, wahayin nan da yake sauka min amrihi, ai bi amrihi, bi iradatihi. Mala'ika ba isa ya zo ya ce annabi ana ce ma kaza ba, a'a, sai da umarnin Allah. Ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Haka mala'ika Jibril yake gaya wa manzon Allah, ayin kaga mun sauka, ba ma sauka sai da umarnin Ubangijinka. Wa hum bi amrihi yaf'aluna, ba sa aikata komai sai da umarnin Ubangiji. Shi yasa Allah ya ce yunazzilul mala'ikata birruhi, Allah shi ke saukar da mala'iku da wahayi, ba wani ba. To kaga amsa aka ba su raddi akan cewa wa ya gaya maka ya Rasulullahi za a tashi alkiyama? Ya ce mala'iku ne Allah ya saukar da su da umarninsa, kuma alaman ya sha'u min ibadihi, kamar sun ce to da ya sauka, laula unzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. To wahayin da zai sauka, me ya hana a zaɓi wani babban sarki a cikin wani fitacce ko wani babban mai kuɗi a ce shi aka saukar da wahayin, sai a saukar maka kana maraya? Allah ce alaman ya sha'u min ibadihi. Allah saukar da wahayin sai da yake yi yana saukarwa ne a bisa wanda ya so daga bayinsa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Duk rayuka da Allah ya halitta gaba ɗaya, da ya halicce su sai ya duba ya ga cewa wa zai zaɓa, su wa zai zaɓa su zama manzanninsa, ‘yan saƙonsa a wurin sauran al'umma. Tab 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 ya ringa ɗaukar waɗanda yake so da kansa. Don haka annabta ba ibada ba ce take ba da ita, kamar yadda mai Jauharatu Tauhid yake cewa falam takun nubuwatun muktasaba walau raqa fil khairi a'la Aqaba. Nubuwa ba neman ta ake ba, kai ta ibada, kai ta ibada da wai dan zaka zama annabi. Tun ma kafin a aiko annabi Muhammad ya toshe ƙofar annabta inda ba wanda zai sake zama annabi, to tun kan sannan ma, tun sannan ma Allah na iya aiko wani annabin. To a wannan lokacin ma ba mutum zai kifu da ibada wai Allah ya ce to wannan yayi ibada da ya bari in ɗauke shi annabi. Oh, sam lam takun muktasaba walau raqa fil khairi a'la Aqaba, bal zaka fadlullahi yutihi liman. Haka ne ya ce, kai dai ita annabta falala Allah ce ke ba da ita ga wanda ya so, liman ya sha'u, jallallahu wahibul minan. Allah ya girma shi ke ba da baiwa ga wanda yake so. Yace wa abdalul khalqi alal idlaqi nabiyuna famin ali shiqaqi. A wajen zaɓen kuma da ya zaɓa, ya zaɓa, ya zaɓa, ya zaɓa, ya ce waɗannan tun daga kan Annabi Adamu zuwa shi annabi Muhammadu duk gaba ɗaya aka ɗauki rayukansu. Ya ce to duk waɗannan annabawa na ne, manzanni na ne. Sai ya sake kallo kuma, sai kuma ya ce to suwa zan zaɓa a cikin annabawan? Sai ya sake tacewa, sai ya ɗauke ruhi guda biyar. Ya ɗauki Annabi Ibrahim, ya ɗauki Annabi Musa, ya ɗauki Annabi Isa, ya ɗauki annabi Nuhu, sai ya ɗauki annabi Muhammadu. Su biyar ɗin nan sai ya zama duk cikin manzanni gaba ɗaya ba kamar su, su ma zaɓi cikin zaɓi. Daga cikin mutane an zaɓo annabawa duka, daga cikin annaba da mursale an zaɓo guda biyar. To daga cikin guda biyar ɗin sai ya sake kallo, sai ya ɗauki ɗaya. Shi kuma wannan shine akramu alallahi, akramul khalqi alallahi, shi yafi kowa a cikin halitta, zaɓi ne. To in an tambaye ka me yasa Allah ya zaɓi annan Muhammadu akan dukkan halitta, me ya sababi? Sai ka ce haka ya so kawai. Ba amsa da ta wuce wannan. Haka ya so. Alhamdulillah, da ya zama kuma da ya so ɗin sai ya zama annabinmu ne. Kowane annabi Allah ya so yawa haka, kuma muka zo ba a al'ummarsa ba, hakan za mu faɗa. To kuma sai aka yi sa'a namun ne kuma muke faɗa daɗi kan daɗi. Alaman ya sha'u min ibadi, wannan Allah na saukar da wahayinsa ne ga wanda ya so daga bayansa, ba nema ake yi ba.
Ananziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Yace bayin manzannin kuma in mun zaɓe su, inji Allah, sai mu musu umarni mu ce ku tsoratar da kafirai da azaba, ku sanar da su annahu la ilaha illa ana, cewa babu wani abun bauta da gaskiya in ba ni ba. Duk wanda aka bautawa to an bauta masa da ƙarya, da gaskiya sai ni, ni kaɗai kuma fattaquni, ku ji tsoro na. Wannan ayar iya ananziru annahu la ilaha illa ana fattaqun ta haɗa gaba ɗayan shari'a da haƙiƙa. Farkonta ananziru annahu la ilaha illa ana, tauhidi kenan. Fattaquni kuma shine yi na yi, bari na bari, a cikin tsoron Allah ake samun sa. Saboda haka ga tauhidi itiqadi, ga kuma imtisalul awamiri a cikin taqawa. To kaga ai me shari'a ba wannan ba, ta haɗe duk shari'a gaba ɗaya. To
خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون.
Khalaqa samawati, to fa nan fa ya fara kafa dalilai, dalilan da in ka zaunar da kafiri kana gaya masa cewa to wanda nake cewa la ilaha illa huwa ɗin nan, babu Ubangiji abin bautawa da gaskiya in ba shi ba, a ji tsoronsa, ga irin aikinsa. Khalaqa samawati wal arda, shi ya halicci sammai ya halicci ƙasai. Yaya kana da wanda yayi wannan ba shi ba? Shi ya halicci sammai da ƙasai ba tare da wani ya taimaka masa ba, kuma ba tare da ya ga irinsa a wani wuri ya kwaikwaya ba, a'a, shi ya ƙage su. Ta'ala, aiko in haka ne shi ya halicci sammai ya halicci ƙasai, ta'ala, Allah ya ɗaukaka ya girmama, amma ya shirkuna daga abin da za a yi masa shirka da shi. A ce kuma wanda bai wannan ba wai an haɗa su abota, ya yi zalunci. Shi ga abin da ya yi, shi kuma wani da za a bauta wa me yayi? Afa man ya khluqu kamar la ya khluq, yanzu wanda shi yake halitta ya yi daidai da wanda bai halitta ba? Ba sa daidai. To ku bauta wanda ya halitta, ku kyala bautar wanda bai halitta ba kenan. To
خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
Yace khalaqal insana min nutfatin, ya ce ya halicci dan adam min nutfatin. Kaji abu na biyu wanda shi ma sai shi ne mai wanda ya isa yayi. Yace ya halicci dan adam min nutfatin, dan adam ɗin nan fa da nutfatin, da ruwan mani na halicce shi, inji Allah. Nutfatin nan an faɗi ɗigon ruwan mani guda ɗaya, amma ana nufin wanda ya haɗa mace da namiji, domin Allah ya haɗa ɗan adam, ya tashi ɗan adam ne tsakanin ruwa da yake a wajen mace da wanda yake namiji, shi suke dunkulewa su zama mutum. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin. Menene amshajin? Mukhtali'in. Mun halicci ɗan adam daga mani, manin da ya cuɗanya na mace da namiji kenan. To kaga kenan da wannan ake. Kuma a wata ayar Allah yake faɗa cewa inna khalaqna, can cikin wannan cewa maniyin mace ma ga ta inda nata yake gangarowa, ga ta inda namiji yake gangarowa, ya kharuju min baini sulbi wa tara'ib. Shi ruwan na namiji yana fitowa min baini sulbi, daga tsatsansa na baya, a nan maniyin namiji da zai ɗa nan yake fitowa. Ita kuma wata ra'ib daga karankarman wuyanta, a nan ake yin maniyin da yake sakkowa marata ya tafi su dunkule su haɗe su yi mahaɗa da namiji a cikin mahaifa, sai mutum ya tashi. To Allah yana faɗa cewa kai ɗan adam, kai da na halicce ka da wannan, fa'iza huwa khasimun mubin, wai sai ga wanda aka halitta daga ƙwayar mani irin wannan, wai kuma shine ya tashi, wai ya girma har sai gashi huwa khasimun, wai shine yake husuma da Ubangiji, mai bayyana husuma kuma har yake cewa yanzu a yi zami tunawa kunna turaban ayin nala fi khalqin. Mu yanzu mu ne za a gaya wa bayan mun mutu mun zama jiddigagge kuma wai a tashe mu. Wannan mai ɗan digon mani nan ne fa yake wannan.
Min nutfatin fa'iza fada aka kawo wadda take ta ta'aqibi, ba ana nufin daga halittar san sai wannan husuma ba, aƙibar sa dai in ya girma ya girma ya kai shikenan, kuma wai sai ya zama wai da Ubangiji ma zai jayayya. Wannan ina ma laifi kai jayayya da abokin halittarka, kai musun da shi, shi mani kai dan dugon mani, amma ubangijin da ya halicce ka kai ai tsaurin ido na dan adam ya isa. Shi yasa ya zo a hadisi wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam basaka ala kaffihi faja'ala asbi'ahu fiha, yayi tofi a tafinsa, sai ya ɗauki dan yadansa sai dan tsoma kan tofin, sai ya ce Allah ya ce aya ajuzuni, yanzu wannan shi zai gajiyar da ni ya ce ba zan mai da shi ba. Dan wannan digon ruwan, kamar dan digon ruwan ya ɗauko a cikin miyau, ce wanda yake kamar wannan shine zai ce ba zan mai da shi ba, don ya ga ya taso yana yawo bainal burdaini, tsakanin kayan ado, ya tsawa a can ya tsawa a nan, shine ke ganin kuma wai ba zan mai da shi ba. To dan adam ya kiyaye kansa, ya sunkuya.
والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون.
Wal an'ama khalaqaha, ay khalaqal an'ama khalaqaha, an yi nasaba ne da ishtigali, kamar yadda mai alfiya yake cewa fasabiqun subhun fi'ilin udmira hatman muwafiqun lima qad azhara. Wal an'ama ay khalaqal an'ama khalaqaha, Allah ya halicci wata ni'imar ta uku kenan. Khalaqal an'ama, Allah ya halicci dabbobin ni'ima na daga ga sunan shanu, dabbobi, akuya, raguna, raƙuma, duka Allah yana gaya mana cewa ya halitta mana waɗannan. Khalaqaha kuma lakum, kuma ya halicce su ne ku bayi, inji Allah, dan ku ya halicce su ba dan kansu ba. Idan ba dan mutum ba, da ba a yi rago ba, a yi tinkiya ba, a yi saniya ba. Kenan yin su da aka yi dan mu aka yi. Lakum fiha dif'un, kuma kuna da amfani daga fatunsu, ku samu abin da za ku yi riga ku ji ɗumi, ku samu abin da za ku yi rumfa na fatunsu ku ji ɗumi, ku samu shimfiɗu da za su tsare ku daga barin sanyi ko zafi. Wannan duk amfani ne daga ciki. Wa min hata kuluna, ai daga ciki ma kuke ci. Kaji duba dukkatul ada'il qur'ani, sai ya ce kuna ci daga cikin abin da kuka yanka, tunda in ka yanka ba duka kake cinyewa ba ko? In ka yanka sa kai kaɗai zaka cinye shi? Minhu ta'kulu, ai kana cin wani abu daga cikinsa. Saboda haka Allah ne mana gori a nan, yana gaya mana ni'imar da ya mana na cewa ya halitta mana dabbobin ni'ima. Mu ya halitta wa musulmi ko hadda kafirai? Hadda su. Su ba sa ci ko ba sa hawa ko ba sa shan nonon ne, duka suna yi. To ashe ba za su gane ubangijin da yake musu wannan gata ba, su ga cewa da Lata da Uzza da Manata ba su taɓe musu ko ƙuda ba, kuma su ce waɗannan za su bauta wa su bar wanda ya yi wancan. Ai kaga ba su yi adalci ba. To
ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون.
Ga wata ni'imar nan dai Allah ya ce wancan ni'imar da na faɗa laruri ce, shan nono da cin nama da hawan dabba laruri ne. Duk talaucin mutum a samu yana da jaki zai hau, kaga abu ne na larura na harkar yau da gobe. To sai ce akwai kuma lakum fiha jamalu, akwai kuma wata halittar da ne na wasu dabbobin wanda su waɗannan a wannan su jamala ce kawai zai yi ko in baka da wancan, to waɗansu Allah ya ba su wadata wadda za su yi kallon dabbobi kallo na ni'ima kawai. Shine sai ya faɗi fuskokin kallon, ya ce hina turihuna, lokacin da kuke sakin dabbobi, kun sake su suna dawowa. Idan mai dabbobi ya saki dabbobi suka dawo, kowa na shiga gidansa, sai kaga yana jin daɗi kawai wannan dan farin ciki. Kaga wannan jamala ce. Wahina tasrahuna, lokacin da kuma mai dabbobi ma ya saki dabbobinsa suka tafi, suna ta tafiya kiwo ɗin nan, sai ya kalla sai ya ji daɗi, sai ya gode wa Allah. Nan fa ana magana ne ka ringa gane ni'imar da Allah ya maka, gode maka. A yanzu ko baka da raƙuma, baka da shanu, baka da dabbobi gaba ɗaya, idan ka ga Motoci ko motarka an fita da ita an je an dawo, sai ka hina turihuna hina tasrahuna kenan, sai ka gode wa Allah. Ko kuma duk abin da dai Allah ya baka na ni'ima ya tafi ya dawo, sai ka gode wa Allah. Don a wannan lokacin su ba abin da suke da shi mafi a ala a wurin su irin dabbobi din waɗannan da aka ambata. To Allah yake tuna musu ni'imominsa a cikin waɗannan dabbobin. To kai ma haka, ko kaya ka aika an ce sun tafi sun isa, to kaga hina tasarrafuna, ka sake su sun tafi kenan, sai ka gode wa Allah sun dawo, kwantena ta zo, wa hina turihuna kenan. To haka, saboda haka bawa ya dai ya zama cikin godiya Allah a cikin abin da Allah ya yi masa. To
وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم.
Kuma wannan dabbobin da muka halattar muku, in ji Allah, suna ɗaukar kayayyakinku bayan ci, bayan shan nono, bayan sun ba ku ‘ya'ya, ga kuma wani amfanin shi ne suna ɗauke da askalakum, nauyayyakinku, hakku kuma nauyi ne, sai ku hau kuma da abin da kuke da shi ku ɗora gaba ɗaya, su tafi da ku ila baladin, zuwa garin da lam takunu balighihi, ba za ku iya zuwa wannan garin ku isa daga shi ba idan da ba dan da su ba, illa bi shiqqil anfus. Sai ku tafi Makka, sai ku tafi Sham, ku Larabawa duk ku tafi gaba ɗaya, wanda ba za ku iya zuwa wannan garin ba illa bi shiqqil anfus, sai da tsananin wahala. To kai yanzu da ba za ka ɗora wa raƙumi kaya ba, ka hau raƙumi, mota za ka hau, ko babur za ka hau, ko wani abu abin hawa dai, ko jirgi za ka hau gaba ɗaya. To baka kalli ni'imar Allah da ya maka cewa da kai da kayanka, jirgi ya ɗauke ka, ko mota ta ɗauke ka, ko babur ya ɗauke ka, ya kai ka wannan wurin wanda ba za ka iya zuwa wannan wurin ba in ba dan shi ba, sai da wahala mai yawa. Wa ya sauwaƙe maka wannan wahalar? Allah. To idan ka ƙi cewa ma Allah na gode, ko ka ƙi kallon Allah ya ji kanka da wannan, to shi ya faɗa da kansa, ya ce inna rabbakum la ra'ufur rahim. Wallahi Ubangijinku, in ji Allah da kansa, wallahi la ra'ufun, mai tausayinku ne, rahimun, mai jin kanku ne. In ba ku faɗa ba ma shi ya faɗa. Ya dai kamata ma ka faɗa dai, ba ka dinga kallon wannan.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
Wani bawan Allah yake cewa mutum ya dinga istighfari kawai, kada ya dinga kallon yayi istighfari jiya, yayi shekaran jiya, kuma bai ga shi a ganinsa yayi wani sabo ba, sabo da zai wa istighfari. Ina sabubbuka kai, sabubbuka kai. Ai a ce kayi istighfari, nutsatsen istighfari da ikhlasi da komai, kayi shi kuma ka samu nutsuwar Allah ya gafarta maka. To daga wannan lokacin a ce ko baka ga kowa ba, ɗakinka yana kulle, baka tashi daga nan ka je nan ba, to kayi wani zunubin baka sani ba. To yanzu kai rashin kallon wannan wata ni'ima da Allah ya maka ta motsin da kai haka daga nan zuwa haka, ka ɗan gyara a shimfiɗarka, sai aka ce ranka bai kalli ni'imar wannan ya godiya ba, kai laifi. In Allah da zai kama ka, zai kama ka da wannan. Ba ba gane ba. To in ko haka ne, yaya laifuffukan suke? Kai ku kawo motar nan, kawai ya hau mota ya manta ni'imar Allah din. Duk abubuwa ga su na duk motsi ita cikin ta muke, amma baka kallo. To wannan ba zunubi ba ne? To ai ta istighfari kawai, shikenan, shine magani. To wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. Allah ya ce kaga al khayla, doki ko dokuna jinsi ne nan, wal bigala da jinsin alfadarai, wal hamira da jinkin jakuna. Allah ya ce mun halitta muku su litarkabuha dan ku hau kawai, wa zina dan kuma ku yi kawa. To da wannan ayar ce wasu daga cikin malamai suke cewa haramun ne waɗannan abin da aka lissafa a ci namansu, doki da alfadari da jaki haramun ne.
Me dalili? Suka ce ai yanzu a baya da Allah yake cewa walan ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi wa minha, sai ya ce takuluna, sai ya ce mun halittar muku raƙuma da shanu da awakai da tumakai, ya ce daga ciki kuke ci. Waɗannan kuma sai ya ce shi ko doki da alfadari da jaki dan ku hau, dan ku ado, ku sukuwa, ku kawa da shi. To ashe kenan shi ba dan a ci ba. Wannan daga sahabbai Abdullahi dan Abbas yana kan wannan, kuma a cikin malamai na mazhaba Imam Malik yana kan wannan, Abu Hanifa yana kan wannan. Yayin da wasu kuma suka ce a'a, wannan ba tana nuna halacci da haramci ba ne, ta'adadun ni'ami ne kawai. Kamar Imam Wahidi yake cewa a nan gaskiya wannan ƙirga ni'ima ce, ba ƙirga abin da ya halatta ko ya haramta ba ne ba. Sai yake cewa ma to ai ya tabbata a littattafan tarihi da littattafai na malaman tafsiri da na hadisi cewa ba a haramta doki ba sai bayan da aka zo Madina, cewa bayan yaƙin Haibara. To idan ku haka ne, ita kuma wannan ayar ai Madina ce? Ai kaga ita Makkiya ce, wannan ayar a Makka ce. Ashe da haramcin za a ɗauko shi ne kenan, in dai da wannan ayar ne, to da a ɗauko shi da tun daga Makka kenan. To kaga wannan kenan. Sannan kuma suka sake kafa hujja kamar yadda mai tafsiri yake cewa ba wai an ce da tarkafu ha wa zina la yunafi khalqaha li ghairi zalika. Wannan bai kore a ce Allah ya halicci kuma doki don wani abu daban ba, bayan hawa din, bayan kawa, kal akali fil khayli, kamar ci. Dama shi ai ba Shafi'i ne, Shafi'awa sun tafi kan cewa za a ci doki saboda hadisai guda biyu. Akwai hadisin Asma'u binta Abubakar, akwai kuma hadisin Jabir wanda Bukhari da Muslim duk sun fidda su. Hadisin Jabir din shine yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, ya umarce mu da haramcin cin naman jakuna, amma ya mana rangwame a cikin dokuna. Suka ce to wannan ai kaga haka hadisin Asma'u binta Abubakar take cewa mun soke doki a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mun cinye shi. To ala ayi halin dai sai wasu malamai suka ce to karahiya ne ko ba haramun ba ne, saboda kuma wancan hadisin na Khaibar da aka dawo daga Khaibar. To Allahu a'lamu kuma. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Bayan wannan halittu da Allah ya zayyana mana, bayan ya halicci dabbobin ni'ima, ya halicci dabbobi wanda za mu hau, ya halicci dabbobi na ƙaye na takama, ya ce kuma ya halicci ma abin da ba ku sani ba. Shi yasa Qur'ani ba za a kamo shi ba kowaye mutum. To ai ka ce lissafi da Allah yake ta yi ya halicci ya, to sauran waɗannan abubuwan da muke gani a zamani to su ba sa cikin Qur'ani kenan, ba ɓangaren halitta Allah ba ne. Sai a ce maka a'a, ya ce ya khaliqu ma la ta'lamuna. A yanzu ya halicci abin da ba za ku san shi ba a yanzu, ku waɗanda aka sauka Qur'ani, sai dai na baya wasu sa gani. To gashi muna gani kuwa daga kowane jinsi, in a jinsin sama ne ga jiragen sama nan ya khaliqu. Da yanzu lokacin baya, lokacin saukar wannan ayar, sai aka zo aka ce wani lokaci na nan zai zo mutum ya shiga wani ɗaki ya zauna jim, kawai ɗakin ya tashi da shi sama ya tafi. Wannan ai karama wata iri ce, ai sai ya zama abin ya buga kai ba a gane ba ma ya abin zai zama. Ko ba masu habbai ba, ko kai kan ai jirgin saman, ai ba za ka kalli haka zai yiwu ba. To haka abu yake. To halittar Allah ce, abin da Allah ya sa ya ce ya khaliqu ma la ta'lamuna. Kakka shiga jirgi ka ga wai kira bature, subhana bature, a subhanallahi. Tsarki ya tabbata ga Allah da ya ba wa bature wannan, ya hada kaza, ya hada kaza, ya maka ka haukata shi. Allah zaka kalla, don ya ce ya khaliqu ma la ta'lamuna. Haka a cikin ruwa akwai abin da Allah ya halitta wanda ba a sani ba. Dukkan nau'in halitta wanda ka sani, to kuma ka kaddara da wanda baka sani ba. To wannan kenan. Yanzu a nan mun ga jirgin saman, mun ga waya, kana mili dubunnai kai waya, wani ya magana, kai magana kana nan. Ya khaliqu ma la ta'lamuna. A baya wannan ba za a iya sawwaruwa a gane zai yiwu ba. Da kuma abubuwa da yawa waɗanda suke akwai, kuma yanzu za su fito ma waɗanda ma ba a gani a baya ba, wanda mu ma a yanzu in an ce mana za a yi, in Allah ya kai rai na waɗanda ya kai rai can gaba, wannan karatun ma Allah ya sa ya kai can gaban, ba ma nan mu Sai su ga wani abu wanda mu yanzu in an ce zai faru za mu ce kai ina ba zai yiwu ba. A'a, ya khaliqu ma la ta'lamuna. Allah na halittar abin da ku dan adam hankalinku bai kai ba. To Allah mai halittar wannan abin ne. To abin da yake so, duk abin da ka gani kawai wanda baka san shi ba da ya bayyana gare ka, kace subhana allazi ya khaliqu ma la na'lamu. Tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya halicci abin da ba mu san shi ba. To
وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
Wa ala Allahi qasdu sabil. To wannan ayar mu'tazilawa sun kafa hujja da ita, domin abin da fassararta ta farko cewa Allah ya ɗauki nauyin yin bayanin da tafarki madaidaici ga bayansa. Allah sai ya bayyana wa bayi tafarki madaidaici, shi ya ɗauki nauyin haka. Alallahi, akan Allah yake wannan. Allah ne ya ɗauki alkawarin sai ya bayyana wa bayi qasdus sabil, ai as-sabilul qasad, tafarki madaidaici. Wa min hajair, kamar yadda ya ɗauki nauyin sai ya bayani ga al'umma ko ga bayinsa tafarkin da ba madaidaici ba, saboda ɗan adam ya duba ya ga wanne zai bi, kuma an baka zabi. To mu'tazila sai suke cewa to in haka ne wato wajibi ne a wajen Allah ya bayani. To ba wajibi ba ne, dan ya ce ya ɗauka shi ya ga dama kawai, dan faralarsa ne ya ga dama. Da Allah bai ga dama ba, ba zai aiko wani manzo ba ma, kuma sai ya ce kai bayi ku yi daidai in sa ku a aljanna, ku yi ba daidai ba in sa ku a wuta, kuma ba zan gaya muku me daidai me ba daidai ba, sai kun yin in kun zo na na rarrabe muku wannan ne daidai wannan ba daidai ba. Fagamniya kenan. Bai ga dama yi haka ba, in yi haka wa zai caje shi? Ya ce don me kai? Babu. To kuma sai ya ce a'a, ga hanya da nake so, ita nake so ka bi, ga hanyar da bana so ka bi. To wannan ni'ima ce ga Allah. Shi sai ce alallahi qasdus sabil. Wannan kenan. Wasu suka ce alallahi qasdus sabili ma'anarta Ubangiji ya ce tafarki da yake saduwa zuwa gare ni, to daga bawa zuwa gare ni, ilallahi, ala din bi ma'ana ila ce, cewa tafarkin da yake daidai shine yawan da yake saduwa zuwa gare ni. Idan kaga ka sadu da Allah ba ta hanyar barna ka sadu da shi ba, ba za ka yi barna kuma Allah ce ya yaba maka kuma ka zama nasa ba, a'a, sai dai kai daidai, domin tafarkin daidai shi ke sadarwa zuwa ga Allah. Wa min haja'ir, akwai kuma tafarkin da ba daidai wanda shi kuma baya sadar da ma'abota hawansa zuwa ga Allah. To da ka zaba ka gani, kana so ka je ko baka so ka je. In kana so ka ji, hau tafarkin daidai. Me tafarkin daidai? Wanda ka ji daga manzanka sallallahu alaihi wasallam. Me tafarkin da ba daidai ba? Shi ba wanda ka ji manzan ya ce ba daidai ba. To walau sha'a, da Allah ya so, lahadakum ajma'ina. Ku bayi ku sani cewa da Allah yake yi, ku yi, ku yi, ku bi, to wani tsari ne ya tsara shi da yake so ku hau kai. Wani tsari ne? Shine tsarin zaɓi. Ga daidai ga ba daidai ba, kuma kai na baka zaɓi, wanne kake so? Kana so na? To hayo daidai ka taho wurina da san ranka da zaɓin kanka. Baka so na? Hau wancan. Amma inda Allah shi ne yake son ko kana so ko baka so ka zama kayi daidai, lausha a kenan, to lahadakum ajma'ina, da kowa sai ya zama shiryayye dole. To amma Allah yana son kalbu ne ba kalibu ba. So yake bawa ya zo da san ransa, na zaɓe ka Allah na taho, to Allah sai murna, sai ya farin ciki, sai ya karɓe ka. Saboda me? Saboda kai a ƙashin kanka kaji kana so, ba tilas ya maka ba. To haka Allah yake so. Walau sha'a rabbuka, da ya ga annabi da ya ga yayi wa'azi wa'azi, amma an ƙi sauraron sa, an kauce, sai Allah yake cewa annabi Muhammad, ƙyale su, bari mana ya Rasulullahi, kakka damu, ka san Ubangijinka fa law sha'a la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Duk wanda ke ban ƙasa da mumini zai tashi, babban waliyi ma. Yace afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin? So kake ka tilasta mutane kowa sai ya zama mu'minai? Ba shine tsarin ba. Tsarin shine su ɗauki imanin da kansu.
Law sha'a rabbuka lahadakum ajma'in, walau sha'a lahadakum ajma'in. Da Allah ya so zuwa shiryar da ku zuwa qasdus sabili, to da ya shiryar da al'umma baki ɗaya, kuma da sun shiryun. To.
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
To kaga a ayoyin da suka gabata zuwa ga wannan ayar da aka fara ja yanzu, akwai ni'imomi manya-manya guda uku wanda kuma ɗan adam a cikinsu yake yawo. Ni'imatul ijadi, ni'imatul imdadi, ni'imatul irshadi, su kenan. Ni'imatul ijadi wadda bawa ya kamata ya gode wa Allah, musamman musulmin bawa, shine ni'imar da aka samar da kai. Wannan ayoyin kuma ta maganar ta da ya ce ya halice ku daga ɗigon mani, ni'imatul ijadi yake tuna maka, ka tuna an samar da kai, to ni'ima ta samuwa kenan. Da Allah ya so da ka zam a babu, dama daga babu kake aka yi ka. To da Allah ya zo da kai zaman ka a babu, babu kai, don wasu ba za a yi su ba. To kai an yi ka, kuma aka yi ka musulmi, to ka gode wa Allah, ni'imar samuwa kenan. Sai kuma Allah ya ci gaba da ba mu labarin ni'imatul imdadi, da Allah ya samar da bayi kuma sai ya yi musu madadi, ya ce khalaqa lakum kaza, mun halicci kaza gare ku, mun halicci kaza gare ku. To ni'ima kenan ta madadi, ya halicce ka a duniya, kafin kuma ka zo duniyar ya gayyato ka, ya shirya maka kayan da duk kake buƙata. To ni'imatul imdadi kenan. To sai wace ta ƙarshe? Sai ni'imatul irshadi, ni'ima ta cewa ka zo duniya ka samu, eh, ka gode. Ka zo duniya, abin da za ka ci gashi nan, abin da za ka sha gashi nan, iska gata nan, komai gashi nan, saura me? Saura Allah me kake so? To ni'matul irshadi kenan. To kaji kuma alallahi qasadus sabili, shine ya faɗi cewa to kuma ga abin da nake so nan, ga abin da nake so nan, ga kuma abin da bana so nan, shine min hajair. To wannan ni'imomi ne da bawa kada ya rufu da daga kansa ya kalli samuwa ta, alhamdulillahi da nake rayuwa yanzu cikin abin da yake bani, nake ci, nake sha, nake kwanciya, alhamdulillahi. Sani da ne maka Allah, da sani da na wa manzanka, da biyayya da nake yi daidai gwargwado, alhamdulillahi. Domin waɗannan ukun wasu duk ba su same su ba. Wasu tun a samuwar suna a babu har yanzu ba su zo ba, kuma ba za su zo ba. Wasu sun zo samuwar, amma Allah ya tauye su cikin wani yanayi. Don watakila yanzu kana zaton ƙwaro ba samuwa ba ce, shi ma ba samuwa ba ne, ko ba halitta ta Allah ba ce? To da yau a ƙwaron fa. To da haka yayo ka a mutum, bayan samuwarka a mutum ɗin kuma akwai gasu can ogogi masu ba ruwan ibada su kawai kiɗa da ganga. To ba kai ba ne, kai ka san wannan ba, ko ka yi wannan ka san sabo ne, ba ibada ba ce. Ka san bautar Allah ita ce abin yinka. To duk ba za ka gode wa Allah ba. To bawa kada ya daina kai kawo cikin kallon wannan ni'imomi. Yace to huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, ga wasu ni'imomin nan dai. Allah ya ce huwa, ka san zauƙin huwa kuwa? Duk inda ji Allah ya ce huwa, to su ake ka rufe idanka. In ka rufe idanka, duk abin da zai zo gaba kaka kalli kowa in ba shi ba, ka yi fana'i a cikin abin da zai faɗa, ba kowa in ba shi ba, don ba haka ba baka ba huwa haƙƙinta ba. Huwa allazi anzala minas sama'i ma'an. Abin da yasa ne wannan muqaddimar, saboda kada wani dan science wani abu ya ɗauke shi, huwan nan ya kalle ta, ya kalli cewa ruwan sama wani abu ne yake, wani abu yake yau a huwa. Kaji mai ruwan sama shine huwa, shine wanda anzala ya saukar da ma'an ruwa minas sama'i, shi kadai. Ko ma da yaya aka yi ka ce sababin saukar da Allah ya saukar da ruwan sama, to da ka yi daidai, wannan babu laifi, don Allah yana abubuwansa da sababi, mun bi ka a nan. Amma baka ce wai shi ruwan ya kawwani ne Baka gano wanda ya kawanar da shi ba, ala kawai ka kalla. A'a, kalli musabbib, sannan sai ka gaya mana sababu. Kalli wanda ya sabauta wannan alar, sannan sai ka ce to da ya sabauta to sai kaza, sai zama kaza, sai zama kaza. Domin yadda lakum minhu sharabun, wannan ruwan lakum minhu sharabun, akwai wanda kuke sha daga cikinsa wanda ya zama ruwan shan ku ne. Wa minhu shajarun fihi tusimun. Kaga wata daƙiƙa da take cikin nan, me yasa Allah bai ce minhu sharabun lakum ba, ya ce lakum minhu sharabun? Duk inda kaga Qur'ani ya juya wani abu daga wani abu, to in an yi wancan ma ya daidai, amma ya ƙi yayi wani, to yana da ma'ana. Da Allah ya ce minhu sharabun lakum, daga wannan ruwan saman kuke sha, kuke sha, kuke sha, yake abin sha daga gare ku, to zai zama cewa wato wani ma amfanin ruwan sama, wani abu zai iya amfana da ruwan sama ba ku ba. Amma lakum minhu sharabun, ruwan sama amfanin ku ne ku kadai da na halitta. Ga mun wani abin da yake faruwa da ruwan sama wanda ba amfaninka ba ne, ga mun shi. Me ruwan sama, me da me da me suke amfani da ruwan sama bayan kai? Duk abin da yake amfani da ruwan sama, in dabba ce sai ka cinye ta, ta sha ruwan ka cinye ta. Idan tsiro ne ya fito, ya fito ka cinye shi. Duk wani abin da ka sani sai kai amfani da shi. Ashe lakum amfaninku ne kadai. Duk wani abu ya gama yawon, ya gama yawon, ya dawo wurin. Wa minhu shajarun fihi tusimuna, kuma daga wannan ruwan saman nan dai shajarun duk bishiyoyi suke fitowa, kuma fihi tusimuna, da su ruwan saman ne kuke kiwon dabbobinku. To duk dai in kun gama gaba ɗaya amfanin naku ne. To
ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Wannan ruwan sama da Allah ya saukar yumbitu yana tsirar da azzar'a, tsiro. Shi wannan tsiron in ya fito bihi da shi wannan ruwan saman da in ya fito nawa lakum naku ne. Wazaituna, sai kuma a cikin tsirrai sai ya ambaci wasu, ya ce kamar zaitun da dabino da inibai, ya ce kai da dukkanin nau'o'in abin tsiro gaba ɗaya na yi su ne su sha ruwan sama ko kuma ku ci su. Lakum inna fi zalika, Allah ya ce in baka gane wa ma ji, kaga cikin wannan abin da na yi la'ayatan, wallahi da akwai ayoyi dalatan ala wahdaniyati, masu shiryawa zuwa ni kadai ne mai yi, ni kadai ne mai yi. Idan wani ya ce shi yake shuka tsiro, shi yake kaza, shi yake kaza, shi yake kaza, to abin da duk tsiro yake nema wanda Allah yake azurta tsiron da shi ya fito, to ka raba tsiron da shi gaba ɗaya kuma ga tsiron ya fito. An gane abin da ke nufi? Allah ya tsaga hanyoyi wanda tsiro yake fitowa, kuma ya faɗe su, kuma ya ce shi ne mai yi. To kai ka rabu da wannan duk hanyoyin, ka tsaga naka, ka aje tsiro a kan tafinka ba komai a ciki, ya haka kuma ya fito da ruwan jikinka. Ba tsara haka ba, ba zai yiwu ba. To wannan ayoyi ne amma ga mutane masu tunani. Haka mai tunani shi ke gano Allah ne mai yin wannan, ba dabarce dabarce ba ne ba, ba abin shi yake kansa ba, ba automatic ba ne ba. A'a.
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Duk kun ji wancan abin da aka faɗa na ni'imomin nan, to ga wata: sakhara lakumul laila, shi ya sakhara ya hore muku dare, dare ya zo ya rufe rana gaba ɗaya, ya ba ku inuwa. Komun wanda bai da rumfa in dare sai ya yadda jikinsa a waje ya sha, saboda an masa rumfa da dare. Allah ne ya sakhare muku wannan. Wannan hara ranar kuma ita ma ya hore muku ita, da daren gaba ɗaya ya tafi sarmadan gaba ɗaya ila yawmil qiyamati, in Allah ya ga dama duk dare ne har tashi alkiyama ba ku da rana. Abubuwan da amfanin rana shi kuma ina za ku same shi? To amma sai ya hore muku rana, daren na nan sai rana ta shigo. Waye yayi wannan? Allah ne ya yi shi. Ya ce musakharatun wal qamara, ya sakhara muku wata, shi ma wata daren ya zo, amma da babu haske na wata da kun ga dindin. Yanzu ranar da aka ce za a yi kusufi, yaya kake gani? Mutum tafinsa ba zai iya gani, fitilan ma ka haska babu ita, saboda ba ta da madadi. To amma Allah ya haska muku dama daga rana ta zo, in dare ya yi sai a ce to ga fitila Allah nan wata haske, sai ku yi tabi, ku yi tabi, ku yi ta tafiya lafiya lau ko ba fitila. Idan sai ɗan fitilunku a cikin ɗakunan ku ku kunna. Idan kuma rana ta yi sai Allah ce kowa ya kashe fitilarsa, ga wata fitila ta nan babba na kunna. To wannan duk taskhiri ne na Ubangiji. Wan nujumu in ka mubtada kenan, taurari ma musakharatu, Allah ya hore su, ababan horewa ne, ko musakharatin a bisa hali, ababan horewa ne bi amrihi bi iradatihi. Da kake ganin rana ta taho, ba da kanta take tahowa ba, sai ta nemi izini, Allah ce jeki, sai ta taho, sai ta nemi izini zan koma, sai ya ce koma. Haka haka take, wata fito, wata faɗi, haka ake yi. Shi yasa wata rana ranar za ta je ta ce zan fito, ya ce kake fito, cik ta tsaya kenan. To wannan Allah ya ce bi amrihi ai bi iradatihi. Kar ka ga automatic ne kawai dare sai ya zo rana sai ta zo, a'a, umarni ake, dare zo dare koma, rana zo rana koma, wata fito wata koma. Idan baka sa irin wannan a cikin hankalinka da zuciyarka ba, sai ka bar abin a matsayin ɗabi'a ce haka yake, ba haka yake ba kuwa. Ka dinga kallon wannan izini ne na Allah, kuma kana godiya da aka fito maka da rana, kana godiya da aka zo maka da dare, kana godiya da hasken wata, duka kai ta godiya. Shi yasa ake tuna maka. Shi yasa ma ya ce inna fi zalika, a cikin wannan da ayatin, wallahi akwai ayoyi, amma fa liqaumin yaqiluna, ga masu hankali, masu hankalta. Wanda duk ya kasa gano ko kallon wannan ni'imar daga Allah, sunansa mahaukaci, in ji wannan ayar. Domin an ce ayoyi ne na Allah da ya kamata a kalle su, amma wanda ya zai kalle su sai mai hankali. To wanda bai kalle su ba fa ya sunansa? Ha, mu je.
وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون.
To ko mu tashi wannan ayar, ni'imomin ne ga suna a jere. Ma ci gaba insha Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim.